Assalamu alaikum. A wannan bidiyon, insha Allah, kamar yadda muka faɗa previous video, za ku ga a next video ɗinmu za ku ga yadda ake shigo da indicators, duk da za ka shigo da misali yadda za ka yi adding na kaman object, kaman horizontal line, vertical line, da kuma arrow, da kuma rectangle, da dai sauran wasu abubuwan da za ka yi amfani da su, kamar trend line, yadda za ka yi ko da za ka yi analysis akan ita kanta MetaTrader 5 ɗin naka, ko kana so kai misali ka zana wani level, ko kuma kana so ka saita wani level, so za ka yi amfani da horizontal line ko vertical line. So wannan kenan. Abin da ya kamata ka yi a nan shine sai ka taɓa screen ɗinka. Idan ka taɓa screen ɗinka, za ku ga alama cewa akwai wannan alama. Idan kuka gani, ga ta nan, kuna gani haka. So sai mu zo sai mu taɓa ta. So wannan yanda za ka yi adding wasu wannan ɗinka kenan. Za ka zo ka sake taɓa nan wannan alama, sai ka taɓa shi, alamar plus. So za ka taɓa shi kamar haka. To za ga wannan different object ne da ake applying ɗinsu. So amma basically wanda aka fi amfani da su kamar daga nan zuwa nan, sai kuma ya danganta da, is depend da trading style ɗin da kake amfani da shi, da kake yi. So za ka zo ƙasa, shi ma za ga akwai Fibonacci retracement, ana amfani da ita wanda normally, kuma Fibonacci expansion, sai kuma wa'annan su ma ana amfani da su, amma it depend da yadda kake trading ɗinka. So kowa da yanayin trading style ɗinsa. So duk wanda kake so ka yi adding, za ka taɓa, misali rectangle, gashi ka yi adding ɗinsa. Wannan kenan. Sai ka sake komawa, duk wanda ka yi adding kuma zai bayyana a wannan wajen da kuke gani a nan. Kamar nan ga su nan wanda na yi adding, so za ku ga duk ga su nan a nan. So wannan kenan. Idan kuma kana so ka yi deleting, sai ka taɓa alamar deleting kamar previous da kuka gani, sai ka taɓa, sai ka zo duk wanda kake so ka yi deleting. In gaba ɗaya kake so ka yi deleting, sai ka yi selecting all, sai ka yi deleting. So duka sun yi deleting dukkan wani object da ka yi adding previous da kuma a dai duka different market ɗin da ka yi adding, so dai za su tafi. So in kana so ka sake adding, za ka sake koma kansa wannan alama da kuka gani, wannan alamar. So ita sai ku shiga. So kuna shiga kai tsaye zai kawo ku nan. Idan kana so ka yi adding ɗinsu, sai ka zo sai ka yi adding. Idan Fibonacci retracement kake so ka yi adding, sai ka yi adding ɗinta, gata, sai ka saita ta yadda kake so ka yi amfani da ita, na kamar retracement level kenan. Kana so ka yi wannan ɗinta, za ka iya zuwa sai ka sata. So wannan kenan. Idan kana so ka yi deleting, za ka iya danne kanta. Duk abin da kake so ka yi deleting, za ka iya long press, ka danne shi, sai ka danna alamar deleting, ya tafi. So wannan kenan. Sai ka sake taɓa screen ɗinka, sai ka sake komawa. Za ku ga ita ma saboda mun yi adding ɗinta, za ku ga ta hau kan nan wajen. To duk abin da ka yi adding zai kasance a nan wajen. Wannan kenan. Idan trend line ne shi ma, misali, za ka iya zuwa, idan babu shi a kan nan, za ka iya zuwa alaman nan, sai ka taɓa, sai ka zo sai ka taɓa shi. Trend line shi ma ga shi, inda kake so sai ka zo ka ɗora shi ma. Misali, duk inda kake so ka sa shi, shi ma za ka iya zuwa ka ɗora shi kamar yadda kuke gani. Ga shi yadda kuke gani, ga shi in minus ne, ga shi nan shi ma yadda kuke gani duk ga shi. So duk ba yadda za a yi ba, ba yadda ba za ka yi ba ka yi adding wannan abubuwan, ya danganta dai da trading style ɗinka. Za mu sake komawa kai. Idan kana so ka yi adding, gashi nan shi ma horizontal line, shi ma gashi ka yi adding ɗinsa. Idan kana so ka yi adding again, Vertical line shi ma ga shi, za ka zo ka yi adding. So kowane object kake so za ka yi adding. Duk wanda dai ka yi adding zai zo kan nan wajen, za ka gan shi a nan. Kuma za ka ga duk wanda ka yi adding za su dinga counting har zuwa ƙasa, zai dinga counting har zuwa ƙasa. So wannan kenan, ina fatan kun fahimta. So ya za ka yi adding ɗin indicators? Shine abin da za mu gani a nan shi ma. Next, idan za ka goge, sai ka danna long press, sai ka long press, sai ka goge. So yadda za ka yi adding indicator shine wannan. Kuma na manta abin da ya kamata na gaya muku. Wannan kuma ana mai measuring, gashi nan daga nan market ɗinka. Misali, idan kana so kai measuring kaman a market ɗinka, misali kana so kai measuring misali high of candle, misali wa'annan levels ɗin, kana so ka ga high, low da opening da close. So za ka iya zuwa kai selecting a nan level ɗin, zai nuna ma alamomin, ga su nan lambobin. So idan ka fahimta, sai ga yadda abin yake. Duka candles ɗin da ka yi za ka gani high, opening, high, low da kuma closing. Shine abin da za ka gani na candle, each candle idan ka yi highlighting ko kuma wani abu kake so ka yi highlighting, to duk za ka iya amfani da shi shi ma. So wannan kenan. Then next, abin da za ku gani shine adding indicators. Idan kana so ka sa, idan kana so ya tafi, sai ka sake taɓa alama, shine dai wannan, sai ka taɓa shi, sai ka sake taɓa shi, to zai kauce. Sai ka sake taɓa nan, ka taɓa screen ɗinka idan za ka yi adding indicators, sai ka zo wannan alama kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mu. Za ka iya taɓa shi, wannan alamar, ko ka taɓa nan ko ka taɓa nan, duk same thing ne, abun ɗaya ne kawai. So za ka zo sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani a nan wajen. Za ka zo ka taɓa shi. So bara mu taɓa wannan na nan sama, sai ka taɓa shi. So wannan indicator kake so ka yi adding, main chart indicator, sai ka zo, duk ga su nan indicators ɗin da suke da su a cikin MetaTrader 5. Sai ka zo sai ka taɓa shi, za ka gani ga su nan. Idan kana so ka yi adding moving average, ga shi moving average, sorry, moving average, parabolic SAR, standard deviation, ga shi nan dai, momentum da kuma MACD, moving average oscillator, relative strength index, RSI, gashi nan dai, da kuma unbalanced volume da waye waye. So idan me ya za ka yi adding, bara mu taɓa moving average kamar yadda kuke gani, which is popular, wanda mutane suka sani. So sai mu zo me, sai mu taɓa shi kamar yadda kuke gani, moving average. Sai mu zo mu saita. Idan kana da setting da kake amfani da shi, za ka iya zuwa sai ka sa setting ɗinka a nan. Gashi nan, shift method, wanne kake so, exponential kake so ko kuma normal simple kake so. So sai ka zo sai ka yi adding. Gashi nan, nan muna da exponential moving average, muna da simple moving average, muna da smooth, muna da linear wedge. So sai ka zo, let's say exponential. So sai ka yi adding. Idan kana so ka sake adding, yadda kamar za ga ana amfani da crossing over wasu, so sai ka sake taɓa, sai ka sauya wannan ɗinka ya koma, let's say 21. Sai ka sauya kala, za ka iya sauya kala. Misali, za ka iya sauya kala, za ka iya sauya pixel saboda su bambanta, ka fahimci yadda suke. To gashi nan ka yi adding indicators guda biyu yadda kuke gani. To ya za ka gan su? Sai ka dawo baya cikin chart ɗinka, za ka gani. So wannan kenan. Wasu suna aiki da crossing over kamar yadda kuke gani, ya danganta da trading style ɗinka. So market crossing over, wait for testing, then sai ka shiga. So za mu nuna muku shi ma yadda strategy yake. So amma normal in kana price action, ba ruwanka da wannan indicators da waye waye, sai dai kawai dai ana amfani da, kamar wasu suna amfani da 200 moving average, 50 moving average to know the direction market, on the market structure. Shi ma idan ka fahimta, za ga which is very very important and very very easy for you to understand if you want to become consistent. So wannan kenan insha Allah. Then next, a bidiyo na gaba za mu ga yadda ake amfani da wasu abubuwan da ya kamata a cikin MetaTrader 5 da dai sauran wasu platform ɗin insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribe, ku biyo mu a channel ɗinmu na mentorship da dai sauran abubuwan da ya kamata. Insha Allah, see you next.